Duniya bata gaji da ganin abin mamaki ba ta yadda shugaban Siriya Ahmad Ashara, wanda aka ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, har shugaban ƙasar Amurka ya ba da maƙudan kuɗi akan duk wanda ya same shi za su masa wannan kyauta na miliyoyin daloli. A yau kuma an kira shi da jajirtacce, wato mai inganci kuma mai ƙoƙarin ciyar da ƙasar Siriya gaba, in ji shi dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Trump ya bayyana cewa yana da imanin cewa matakin jagoran Siriya da zai ɗauka yana iya zama mai ƙarfi wajen sake farfaɗo da ƙasar Siriya da kuma ciyar da ita gaba ta hanyar siyasa da ɓangaren ilimi da ɓangaren tattalin arziki. Ya sake cewa Amurka za ta taimaka wa Siriya wajen dawo da ƙarfinta da kuma sake gina ta da kuma kyautata dangantaka da alaƙarta da ƙasashen waje har ma da ƙasar Amurka, wanda hakan zai iya kasancewa wata dama ce ta farfaɗo da tattalin arziki da zaman lafiya a Siriya. Ya ƙara da cewa shugaban Siriya jajirtacce ne kuma zai ciyar da Siriya gaba a halin da ake ciki yanzu. Ya ƙara da cewa za mu ba ma Siriya taimako ƙwarai da gaske a ƙarƙashin gwamnatin shi wannan shugaba Ahmad Ashara, wanda aka fi sani da Jolani. Ya ƙara da cewa Amurka za ta taimaka wa Siriya wajen dawo da ƙarfinta, wajen sake gina ta da kuma kyautata mu'amala da al'amura na cikin gida da waje. Idan har shugaban Siriya ya samu damar haɗa kan ƙasarsa da kuma shawo kan rikice-rikice na ɓangaren tsaro, to hakan zai samu damar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa, kuma sannan akwai yiwuwar hakan zai kawo ci gaba ƙwarai da gaske yayin da Trump ɗin ya jaddada aniyarsa na taimakawa Siriyan da shi Ahmad Ashara. Duk da yadda Trump ya nuna goyon baya, akwai manyan tambayoyi game da cikakken tabbacin cewa shugabancin ya iya kasancewa tabbatacce wajen canza yanayin ƙasar, musamman ganin yadda irin rikice-rikice ke ci gaba a ƙasar. A halin yanzu dai duk wanda ya kasance shine shugaban Siriya to al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske, sakamakon ƙasashe da dama suna da hadafi akan Siriya. To shin ko menene hadafin Trump ɗin? To ‘yan uwa, shin wane ne wannan shugaban Siriyan da Amurkan take kambamawa yanzu, wanda a da ta sa dalolin kuɗi domin a kamo sa, kuma yanzu take kiransa da jajirtacce? Asalin shi wannan Ahmad Ashara, wanda aka fi sani da Jolani, shugaban Siriya na yanzu, ya jagoranci wata ƙungiya da aka kafa ta mai suna Jabhat al-Nusra Sham, wanda aka kafa ta a Siriya a shekara ta 2011 a matsayin reshen Al-Qaida, wanda kuma shine shugabanta na farko. A ɓangare na biyu akwai Jabhat Fath Asham, wanda aka kafa ta a shekara ta 2016, wanda aka canja ma Nusra, ta canja suna zuwa Al-Qaida domin dan ya zama na cewa sunan ya fito fili a kuma rabe ta da waccan ta farko, ma'ana ya ƙara samun promotion kenan. Wato Jolani shine shugabanta wanda ya ci gaba da jagoranta. Sannan a shekara ta 2017 akwai wata ƙungiya da aka kafa ta mai suna HTS. An kafa ta ne ta hanyar haɗa Jabhat Fath da Shams da wasu ƙungiyoyi. Wannan ita ce ƙungiyar da ke da ikon siyasa da ɓangaren tsaro, wato a yawancin yankin Idlib na arewacin Siriya a yau, yayin da Jolani shine shugabanta, ma'ana Hayat Tahrir Shams, wanda yanzu haka ita ce ta ƙwace mulki a hannun Assad, wanda kuma yanzu shugabanta shine Jolani. Wato Jolani ya jagoranci manyan ƙungiyoyi guda uku masu iƙirarin jihadi: Jabhat an-Nusra da Jabhat Fath Ash-Shams da kuma Hayatu Tahrir Shams. A halin yanzu kuma Hayatu Tahrir Shams ɗin nan da ita ne ya yi fafutuka, ya yi kundin bala, ya kifar da gwamnatin Basharul Assad, wanda shi ne shugabanta kuma shi ne shugaban ƙasar Siriya a halin yanzu. ‘Yan uwa, wannan mutumin shi ne abin yafewa? Ina ‘yan uwa da jikoki, ƙannai mata da ƙananan yara da ya salwantar da rayuwarsu? Shin yafiyar Trump da kuma jaddada aniyarsu na bunƙasa haɗin gwiwa da kuma yafe masa da aka yi waɗancan, to duka yaya ‘yan uwan mutane da ya farmaka wanda ya tura su zuwa ajalinsu? Yaya duka wannan tada ƙayar baya da ya da kuma ta'addanci da yi, yaya matsayinsu yake? Trump duka ya yafe masa? To shin Trump wace buƙata ne suke da shi a cikin Siriya da yasa suka yafe ma wannan mutumi wanda a da su suka sa daloli a kamo shi? Me tunaninku akan wannan, ‘yan uwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.